Sunana dai Abba Kulamba.
To Malam Abba, me yake faruwa a wannan guri?
Eh to, yau ne da safe da misalin ƙarfe 9 na safe a nan unguwar Kuntau sai ake ce mana wani gini mai hawa biyu ya faɗo. Akwai kuma ma'aikata sun zo kimanin su 11 sun zo domin su aiki a gurin, sai ginin ya danne su. To kuma ginin ɗakin ɗin da aka yi yau kwanan sai biyu da zubawa, shi hawa biyu kenan. Suka zo su ɗora hawa na uku kenan, tunda an ce hawa uku za a yi. To sun tattare dai, tunda dai ba gaskiya suna da yawa, wasu sun fita su je su siyo abinci, wasu kuma suna ciki. To shine su kuma iflan ya faɗa da su.
Shi wannan gini ana tunanin mutane nawa ne suka ya faɗo musu a kai?
Eh, mutum 11 ne gaskiya ya faɗo musu a kai, amma yanzu an ceci mutum, an fito da mutum biyar yanzu. Biyu suna raye, uku kuma Allah ya karɓi ransu. Insha Allah yanzu su ma mutum shidan da ya rage, insha Allah da taimakon Allah muna karin su ma Allah da Allah zai ba nasara kuma Allah zai taimaka a gano su ma sauran ragowar.
To kai kana ɗaya daga cikin ma'aikatan gurin ne ko kuma kawai dai agajin gaggawa ne ka samu ka kawo?
A gaskiya ni ba ɗaya daga cikin ma'aikatan gurin, ni ma dai ɗan unguwa ne a matsayina na musulmi, kuma dole in irin wannan abin ya taso kai ma ka zo ka ba da gudunmuwarka. To kawai shi ne abin da ya kawo ni kenan gurin.
To a naka tunanin wannan gini menene musabbabin faɗowarsa?
To gaskiya dai ginin dai kowa ya ga ginin dai, gaskiya dai ginin ba shi da ƙwari kuma ba shi da inganci. Kuma bulan ma in kika lura, idan kika duba kika gani bulan ba shi da ƙwari, kuma rodukan ma za ki duba ki gani su ma sai a hankali. To kawai dai gaskiya dai ginin dai ba a yi shi mai ƙwari ba kuma ba a yi shi akan yadda ake so ba ne.
Da farko dai suna na Abubakar Isa Umar ne, mazaunin unguwar Kuntau ne. Yawwa, abin gaskiya abin da yake faruwa a nan gurin gini ne ya faɗo wa jama'a al'ummar musulmi.
Wani irin gini?
Yawwa, gini ne ake yin sa, gida ne ake ginawa. Shi ne ya faɗo al'ummar musulmi kuma ya danne kamar mutum haka zuwa 11 haka. Abin da ake tunani kenan.
Abin da yake faruwa shine ina zaune kawai aka ce gini ya zubo ya danna mutane. Muka taso muka zo muka fara aiki, ana yi ana yi, mutum ɗaya ya zuro hannunsa, da ya zuro hannunsa aka yi ƙoƙari aka fito da shi. Yake maganar akwai saura wanda suke kewaye a nan wajen, kuma muka tambaye su adadin su nawa ne, ce mana su 11 ne a wajen. An ciro su, kin ga saura mutum 10 kenan a ciki.
Yanzu kenan mutum ɗaya aka samu aka ciro gurin ko kuma an ciro gaba ɗaya mutane?
Mutum biyar muka ciro.
Yanzu ana tunanin akwai sauran mutane a ƙarƙashin gurin ne?
Eh, akwai mutane sauran mutum bakwai a cikin wajen ba.
Ana tunanin an yi asarar rayuka ne kuma ciwo ne suka jijji a tattare su.
Ai kusan zan iya ce miki dai kamar mutum ɗaya ko biyu ne ma wanda suka rayu a ciki. Sauran da sun mutu.
To kana tunanin wannan
Wasu kuma an tafi da su rai a hannun Allah.
shi wannan gini da ya rigizo, a tunaninka menene ya haddasa faɗowarsa?
Rashin kayan aiki ne mai kyau, ma'ana dai rashin inganci. Na farko bulo aka saka mara kyau, ɗan yi na hannu. Sannan ɗakin da ake yin ɗakin da duwatsu ba shi aka yi ba, ɗakin ne na me zan ce miki ne na bulo da kuma duwatsu ƙananu, ko in ce miki yashin duwatsu, ba wai dutsen wuta ba. Sannan shi wannan.
Rodi shi ma ba wanda ya dace a sa a aiki da shi aka sa aka yi aiki da shi gaba ɗaya aiki ne mara kyau.
Yawa, suna na Umar Hussein Kuntau. Mun dawo ne daga makaranta, kawai muka ga gini ya faɗo. Sai aka ce mana ai masu aiki ne suke a wajen, ginin ya waɗo musu. Sai muka ce to shikenan, bari a zo. Aka ce mana mu je mu kirawo ma'aikata wanda za su taimaka su fito da mutanen. Shine an dai ciro mutum biyar a ciki, amma a ciki dai bai fi mutum biyu ne suka rayu ba, sauran sun mutu.
To shi wannan ginin kamar ya kai tsawon hawa nawa ne? Na gane hawa kaza ban dai.
Hawa biyu ne, hawa biyu ne.
Ya rigizo akan ma'aikatan ne ko kuma akwai wanda ya rigizo bayan su?
A kan ma'aikatan ya rubuto dai, amma ba wanda ya haɗo sama da ma'aikatan, saboda suna cikin cin abinci kan su fara aiki, ko ginin ya haɗo musu.
Kamar dai da kika gani, kin ga gashi wannan ibtila'i da ya faru da wannan gurin da ya rushe, kuma sauran ƙoƙari da ake yi na a ciro wasu, an ciro wasu, amma kawo yanzu ba a samu ciro wasu ba. An ciri biyar, wani ƙaunin su ce 11, wasu su ce 12. Allah dai kaɗai ya san adadin mutanen da suke ciki, duk da cewa an ce akwai mutum ɗaya a cikinsu wanda ya tabbatar da cewa su 11 ne.
To yanzu mutum nawa ne aka yi ƙoƙari aka ciro su daga cikin wannan guri?
Mutum biyar.
Yanzu ana tunanin akwai sauran mutum nawa ne a cikin wanda ake ƙoƙarin zakulo rayuwarsu?
So kin ga zai zama magana ta yi biyu, wasu za a ce mutum bakwai, wasu za a ce mutum shida.
So kuma mai dai kenan ba a san
takamaiman adadin mutanen ba, amma kamar yadda aka faɗa, eyewitness wasu sun faɗi cewa mutum 11 ne.
A sunana Abdulhadi Tukur, wanda yake hukumar ba da agajin gaggawa ta gwamnatin tarayya wacce ake cewa NEMA. Kuma ina ɓangare na ceto da kuma zakulo waɗanda suka jigata idan wani ibtila'i ya faru.
Wannan al'amarin tun wani lokaci ya faru ne?
Eh to, wajen ƙarfe 9 da wani abu dai abin ya faru.
Na dare ko na safe?
Na safen nan. Eh, to kuma da muka ji mu ma din muka yi hoɓɓasa, saboda NEMA su suke haɗa kan duk masu ruwa da tsaki idan wani ibtila'i ya taso. So mun yi magana da su shugabanni na baya 'yan kwana-kwana da na Red Cross da kuma na gwamnatin tarayya. So to duk dai sai muka haɗa nan, so muna ba da agaji yadda za mu ga mun taimaka an zakulo waɗanda ya zama sun makale a ƙarƙashin wannan gini. Akwai KNUPDA, su ma kina ganin su ga nan a zaune, su kuma jami'an tsaro. So duka dai waɗanda ya kamata su zo da yawansu dukansu suna nan, kuma tare da su ake gudanar da wannan aiki na a ga cewa an ceto waɗannan mutane wanda wannan ibtila'i ya shafa.
Ya zuwa yanzu an zakulo kamar mutane nawa?
Eh to, zuwa yanzu dai an zakulo kamar mutane biyar.
Jimillar mutum nawa ne dukansu a cikin wurin?
Eh to, ba mu da a sahihancin cewa mutum nawa ne gaba, amma dai ana magana mutum 13 ne a ciki, wasu kuma suna ba su kai ba, wasu suna sun 11. So to saboda haka dai yanzu ga mu dai muna cikin aikin cutan dai har yanzu. So kuma mutane nawa ne suke ciki, a lokacin da za mu gama in Allah da za mu gani.